Waya mai murdewa, ko mu ce flip phone, da kuma smartphone, ko mu ce waya mai wayo, yana da wayo, wanne fi tsaro? Yanzu yanzu nan quickly on Qibla FM, five reasons, ababa guda biyar da ya sa ɗaya ya fi wancan ɗayan, ya sa mai murdewan ya fi tsaro. Eh, bin dukansu suna da limit, suna da pros and cons, amma ababa guda biyar da yake sa wannan tsohon waya mai murdewan ya fi amfani wurin tsaro. Wato duk abin da mutum ya shirya baka samun shi 100% na farko kenan. Shi dai abin da Ubangiji ya shirya, kuma wannan abin yana cikin Lauhul Mahfuz. To in ya shirya a abin shi, yana yin shi perfect ne, amma in mutum dan Adam ya shirya duka, za ka samu wani limitation, wani rami da za ka shiga kuma ka penetrate, ka yi barna. Yanda wayoyi suke tafiya kenan. Quickly, wato shi smartphone, waya na zamani, ko mu ce waya mai wayo, yana da terms da daman da ake kiran shi da shi. An shirya shi ne da technology wanda ke maka amfani kuma, amma wannan kuma technology guda-gudan kuma zai ya kawo maka wasu matsaloli. Cikinsu na farko, shi smartphone, in mutum na amfani da shi, yana mu doke shi misali cikin ƙasar mu American ga, ko yana cikin wasu ƙasashe mu daga Africa, za ka gane location inda yake kai tsaye kuma da sauƙi, ka gane wanda ke amfani da wayan ga inda yake. Kenan in ana neman ka a yi maka wani abin da bai kamata ba, kaga da sauƙi ne smartphone ko waya mai wayon ya doki wayon shi na ya nuna ma mutane inda location ka yake. Amma shi waya mai murdewa ba shi da wannan abin, shi bai da wannan, yana da less tracking. Shi san aka zo wurin da za a gane inda wanda ke amfani da wannan flip phone yake, shi an zuba kudade masu yawa, jami'an tsaro sun use wato time and resources da yake su da kansu sun san kamar su yi bashi, sannan a gane inda wannan wayan yake, inda mai shin yake, location mai shin kenan. Kisa na farko kenan, shi wannan flip phone ya beat smartphone. Shi yasa da yawa wato wasu attajiran duniya in suka yi tafiya sukan kashe smartphone su tafi da flip phone, domin mai waɗanda suke son su kira su su yi menene business partners su, kar su iya su gane inda suke, balle su zo su fitine su. Gani advantage na wurin nan kenan. An muka tafi gaba kuma, abu na biyu da Qibla FM za mu kara shi ne mai shi ne shi wannan wato waya mai murdewan, flip phone, bai da batun shanin apps. Apps yana da karanci wurin shanin apps. In ka buɗe, abin da za ka gani shine inda za ka saka namban ka yi waya, ka kira, ka yi magana, ka rufe. Amma shi smartphone, waya mai wayon, an baka apps da dama wanda suke maka ababa da yawa da sauƙi, za su yi maka abin da kake so. To amma wa'annan kuma apps guda-gudan kuma suna cikin wayanka kuma ne suna jawo maka wasu viruses, suna zuwa kan waya. Mutum kana nan shi ka gan kaman ka download wani app, ka yi amfani da shi, daga baya shi ka gan kaman an shiga cikin bank account ka da sauransu. Kaga wannan apps nan suna kuma leke-leke duk abin da kake yi. Kamar misali, kana wato wani abu ne kan wani website da kake gan kamar kai kadai ke yi, amma wannan apps kuma da yawansu suna leke-leke me kake yi, me kake type wa, me kake sayi, ina kuma za ka saye shi, pricing da ka sayi nawa ka biya, yaushe ne za a zo maka da shi. Suppliers duka suna wannan leke-leken su tara wannan datan nan game da abin da kake yi. Hisa wani na nan in ka je kai binciken, ka duba apps me yake lekawa, shi kan kamar shekaru 3, 4, ashe duk abin da kake yi yana leke-leke, yana dube-dube abin da kake yi, yana hadawa. In ya hada kuma wa yake ba? Shi ba kamfanonin nan da suka yi wannan apps nan. To amma shi waya mai murdewan ba shi da wa'annan karanci, shi yasa wannan bai jawo maka ire-ire wannan fitintunun na cikin wayanka.
Da ka bude za ka kira ni, ka kare, ka kulle, ka rufe, shi kenan. Sannan abu na uku, so nawa mutum kake ji wani an hack mishi wayan shi ko wayanta, an ciro hotunanta, an zo an yada kan social media ko kan internet? So nawa shi ka sha ji, kin sha ji na faruwa. To in ka je ka duba wannan instances duka, kusan 99.9999% ko 100% ba ka gan an bi kan wato waya mai murdewa yi wannan. Duka wannan hacking na bin kai na kan smartphones, domin su wato smartphone nan an hada su ne da internet. Shi yasa ne mutum ke ya zauna can nisa, ya yi dabarar shiga maka cikin waya, ya shiga cikin hotutunanka da kake da shi ko kike da shi, a zuwa zuba ma duniya, ga hotutunan wance, ga wani, ga hotutunan shi yana nan everywhere. To wannan duka smartphone yana buɗe wannan hanyar nan a yi wannan abin da shi, a cuce ka, a fito maka da abin da yake kai karika shi ne private. Amma kan waya mai murdewa wannan hanyar nan da wuya. A nan kuma yana da safe. Abu na huɗu da zan kara kuma shine wato shi waya smartphone an yi shi kuma ne ya ƙwace maka lokaci, kuma ya wani lokaci ma shi mu ce ka get addicted to waya na smartphone. Domin me? Za ka duba movies kai, za ka duba wato ƙwallon kafa kai, za ka duba music videos, za ka duba gashi na ababa da dama on your screen. Za ka duba fina-finai, duka yana nan kan foninka. To wani kuma news items yana nan, breaking news ka gan shi, examples kenan. To duka wa'in ababen kuma wani na nan kowane minti 2, 3 shi ya buɗe smartphone ya duba me ya shigo yanzu. Kowane minti 2 shi ya buɗe, wani kowane minti 1 shi ya buɗe. Wani ma saboda smartphone akwai lokacin da yake tashiwa ko take tashiwa asuba ta je ta duba smartphone na me ke kai screening nan. To kaga wanga ababen duka yana bata ma mutum lafiya. Baka samun kwana ka yi bacci yadda ya kamata, domin kana ka yi so addicted, kana son ka tashi ka je ka duba me ke kan wayan nan, me aka fada, me ke kan screening nan, wani sabon movie ya fito yau da sauransu. Kai abokannanka da suke cikin wani group me suka fada last 30 minutes, kana son ka je ka duba. Amma ba ka yi bacci ba, amma ka get so addicted, baka ka aje wayan nan. To shi waya mai murdewan flip phone ba shi da wannan baban nan. Kamar da na fada, kira ne za ka kira, in waya in ya shiga ka yi magana, ka gama kuma ka rufe shi ka aje. Haka kuma in yi ring kuma ka zo ka ɗauka. Shi sa banda abin da zai sa ka doki ka yi fira da wani ka gama kuma ka aje, yana hana ka kai saura kana rikewa hannunka kana wani abu mai sawo da shi, yana hanawa, domin wannan baka da wani need kenan. Yasa in kira bai shigo ba, kana nan kana wani abu daban da lokaci. Sannan kuma in bacci kake yi kuma baka tashi ba ka ce bare ka je ka duba wato wani sabon fina-fina ka za ka post maka, saboda fina-finan kuma ka kasa bacci. Ko wani music video ya fito, ko a Manchester sauransu suna buga wani ƙwallo ne, me suke fada, duka baka da wato wannan worries nan. Amma wancan kana da shi, domin duka an shirya shi ne ya keeping ka going. Mutuna kuma kamar shi smartphone nan an shirya shi kuma wato ana cin amfanin shi. Kamfanonin da suna da kuɗin da suke samu na advertisement da sauransu, examples kenan. Shi yasa duk lokacin da kake spend kai kake amfani da apps su, yana get more popular, yana kawo musu kuɗi da sauransu. Sannan kuma kana koyar da wato wannan apps su nan yanda ya kamata mai yi operate, da kuma kana tona kuma asirinka, kuma kana ba wannan apps nan su gane ka ya fi kowa cikin duniya banda Allah. Domin yanzu nan in kana son ka gane wato banda Allah wa ya fi sanin ka ya fi kowa, ka ce Fuad Umar kan Qibla FM ya ce smartphone ka.
Smartphone ka, banda Allah ya fi sanin ka ya fi kowa, domin duk abin da kake yi, 99.999% suna tracking ka. Wannan mun keeping shi brief, mun dawo mu zo mu ci gaba mu kawo muku more of this wato breakdowns every now and then. Until then, suna na Fuadu Umar. Ina hope dukan ku have a good day. Ina ce muku ku yi bincike da kyau duk lokacin da za ka yi amfani da wani technology. Ba wai domin wani abu ya zama tsohon technology shi sa kenan bai da wani amfani ba. A'a, akwai pros and cons, akwai benefits da dama. Mutum ka duba ka yi homework ka. Ina ce muku assalamu alaikum from Kibla FM.